Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don Allah mai sauraro, ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin in dai kana da imani sai ka zubar da hawaye akan wannan labarin baiwar Allah, domin a yanzu haka tana cikin wani hali wanda ya kamata a ce mutane su yi mata addu'a. In dai har ka tsaya ka kalli wannan bidiyo, komai rashin imaninka sai ka zubar mata da hawaye, haka zalika sai ka tausaya mata akan wannan yanayin da take ciki, wanda mutane da yawa a yanzu haka sai ƙorafi suke akan abin da ya faru da wannan mata. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka muku wannan cikakken bidiyo ku saurara ku ji daga bakinta yadda ta ba da labarin abubuwan da suka faru da ita a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Duk wanda ya tsaya ya saurari wannan labari akan abin da ya faru da wannan baiwar Allah, dole sai ya zubar mata da hawaye, ya gane cewa duniya gaskiya ba matabbata bace ba, haka zalika duniya ba abar yadda bace ba, domin duk yadda ka yadda da duniya, ita kuma sai ta juya maka baya. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa komai alkhairin da kake a cikin wannan duniya, to wata rana sharri zai bi ka wanda sai ka yi da na sani. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyo ka saurara ka ji abin da ya faru da wannan baiwar Allah, domin mutane da yawa sun tausaya mata. Ga cikakken bidiyon ka saurara. Muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A duk da ina sana'a da duka nan ba zan iya ba. Sai shi kenan na samu wata uwar ɗaki, na je ina mata aiki. In mata su wanke wanke, su shara, tana ban abinci, tana ban komai da komai ina ci. Har sallah in yayi ma tana mun kayan sallah. Sai ta tafi garinsu, ta koma garinsu. Shine da na dawo gidan kakata, in na nema na samu, ni zan dafa in ci abuna, in ban samu ba kuma haka zan zauna, ita ma ita da jikarta guda ɗaya.
A gidan kakar taki ke ke nema ki ci?
Eh.
Ke ke nema da kanki?
Eh.
Ci gaba. Ki ci gaba. Ki daina kuka, ki ci gaba da labarin.
Shi kenan haka ita ma ba ruwanta da ni. Wata rana in muka faɗa da yarinyar gabanta, in za ta ɗauki kayana ta wasa min a waje a gindin bishiya. Wata rana zan kwana a gindin bishiya. Akwai wata mata a unguwarsu, matar Shuwa, wata rana zan kwana a ɗakinta, ita ma ta tattara ta tafi Kano ita da yaranta.
Ci gaba.
Shi kenan haka ita ma sai ta komo Bama, muna zaune, muna zaune a gidan. Ni kaɗai sai da yarinyar da ta bari ɗin. Kowa sai dai ya nema ya ci, ita za ta bar wa wancan cefane, ni kuma sai dai in na nema abu na zan ci, in na yi ko kwangila na ko na roka a gurin wani, sai dai ni in dafa in ci abuna, amma ba mai taimaka min. Sai na nema na tattara na tafi ƙauyenmu na Bama. Gwara in je can, in can ɗin ma na je ba mai kula da ni, kowa ya dinga tsangwama na sai mai zagi. Shi ne na ce gwara in koma gurin duk inda mahaifiyata yake, in ya so mu je mu sha wahalar tare, ba zan iya zama a cikin mutane ba.
Mamanki lokacin tana ina kenan?
Tana jeji, tana gurin Boko Haram.
Boko Haram sun kama ta.
Eh.
Kin gwammace ki koma gurin maman naki akan wannan rayuwar?
Eh.
Ci gaba.
Ba ni da mai taimaka min a halin hakan, ƙanwata ma ita ma yau ta gudu ta je can, gobe ta je can, za ta je ta yi wata ɗaya so a waje. Duk rashin iyaye ne, da muna da iyaye da haka ba zai faru da mu ba.
Ci gaba, daga nan sai me ya faru?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan al'amari ya faru da wannan baiwar Allah. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai. Haka zalika mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa ya dace a tausaya, a taimaka, a agazawa wannan baiwar Allah.
Domin a yanzu haka halin da take ciki ya dace a ce mutane da yawa su fito su yi ta koke dangane da al'umma su fito su taimaka mata. Sai dai mai sauraro, ka san cewa mutumin da yake buƙatar a taimaka mai, to za a ga mafi akasari ba shi ake taimakawa ba, wanda baya buƙata ne. Domin a yanzu haka duniyar ta sauya. Waɗanda ma ba sa buƙata sai ka ji sun fito sun bayyana cewa suna buƙata, kuma alhalin ba buƙata suke ba. Muna fatan Allah ya taimaka mana a duk inda muke, kuma Allah ya sa mu fi ƙarfin abin da za mu ci da sha a wannan duniya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da ka saurara? Na san cewa dole ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan labari ya kasance. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.